Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Wasan wasa soyayya ta shiga tsakanin Munara da wani lecturer ɗinsa na makaranta. Dan tun a can baya ashe yana son ta. Halinta ne yasa bai nuna ba, dan baya son ta kawo masa raini. Sai ko gashi ya dace, ita ma ta yi na'am da shi. Dan ko shi ɗin ma ba shi da wata makusa. Hasali ma shi ɗan gidan wani babban mutum ne. Tun abin yana tsakanin su har ya zuwa gaban su Alhaji Baba, sanin ko su waye iyayen Sagir yasa ba a ja da tsauri ba, aka bashi Munara, har ma aka saka lokacin aure nan da wata 4 masu zuwa, da zummar za a haɗe bikinsu da na Zulaiha da wasu 'yan matan gidan Alhaji Baba guda biyu. Kowane ɓangare ya yi na'am da hakan. Nuruddin kam da ya ji an saka Munara rana ba ƙaramin ruɗu ya shiga ba, shi yasa kai tsaye ya nufo Kaduna da nasa ƙoƙon baran a wurin Alhaji Baba. Sai dai kash, ya nuna masa yayi haƙuri, an riga da an yi ma wani alƙawari, yayi haƙuri kawai, idan akwai wanda yake so a cikin yaransa ya duba za a bashi. Nuruddin cike da cizon yatsa ya ce shi dai ita ɗin yake so, tunda bai samu ba ya haƙura, dan shi dama can ba wai auren ya matsu da shi sai ya ƙara ba, ita ɗin da kawai yake kwaɗayin aure. Alhajin ya nuna masa da dai a ce kafin a ba da ita ne da sai sun fi kowa farin ciki da hakan, dan shi tamkar ɗa suka ɗauke shi a wajensu, dan har abada ba za su manta alkhairinsa ba a gare su. Cikin sanyin jiki ya nufi gidan su Momi, sai dai kuma bayan sun gaisa da su ya ga su Hussein har ya yi musu alkhairi, sannan ya tambayi Munara, Momi ta ce da shi tana makaranta. Cike da karsashi ya yi sallama da su ya nufi makarantar, sai dai zuwansa ya haifar masa da sabon ɓacin rai, domin kuwa ya tarar da ita ne tare da angonta Malam Sagir suna ta hirarsu ta soyayya. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajensu, ya ba shi hannu suka yi musabaha, duk da kishinsa da ke nukurkusar zuciyarsa. Munara kam ganinsa ya sa nan take ta ɓata fuska, ta gayar da shi ciki-ciki, babu walwala a fuskarta. Nuruddin ya ce da ita wurinta ya zo ta ba shi minti 5 kacal, akwai maganar da yake so su yi. Munara ta tsuke fuska ta ce, yayi Nuruddin, kana da kima a idona, ba na son in yi maka abin da zaka ga ban kyauta maka ba. Don haka ka faɗi koma menene, wannan ba bare ba ne, shine mijin da zan aura idan Allah ya nufa. Duk da ransa ya ɓaci amma ya dake ya ce, "Okay, tunda har kin zaɓi hakan ai kenan, amma ina so ki sani akwai sirrin da ke tsakanina da ke wanda ba ma fatan wani ya zamo na ukun mu wajen sanin sa ko, amma babu damuwa ai, tunda har shi ya ji ya amince zai aure ki a yanda ya ganki, kuma zai yi haƙuri da ke a duk yanayin da ya same ki, kuma ya rungume ki hannu bibbiyu, babu kyama balle kyara ta biyo baya ko kuma wani gori daga bakin dangin shi, shikenan." Daga Munara har Sagir din ba ƙaramin firgici kalamansa suka sa su ba, musamman dai ita Munara da hawaye suka fara wanke mata fuska. Cikin jin haushinsa ta ce, "Enough is enough Nuruddin, please ka tafi, bana son jin dukkan wata kalma da za ta fito a bakinka yanzu. Kai ka ji daɗi, ka wargaza min farin cikin da zuciyata take ɗauke da shi. My soul, zo mu tafi ka bar shi wajen kaji." Malam Sagir ya buga ma Nuruddin wata arniyar harara ya ce, "To ka tafi aiko, tunda ta nuna ba ta ra'ayinka. Haka kawai ka zo ka sa matata kuka a banza. In banda mutuwar zuciya irin ta wasu maza, meye na bibiyar macen da tace ba ta son su? Kauce malam ka je, ko za a dace a gaba, nan kam an wuce da saninka." Yayi wa Nuruddin wata dariyar keta ya bi bayanta yana kiran sunanta. Nuruddin ya ɗaga murya ya ce, "Kada giyar soyayya ta sa ka manta da binciken halin wacece matar da zaka aura. Wannan shawara ce da fatan zaka yi amfani da ita tun kafin ka dawo kana da na sanin aurenta daga baya." Sagir ya juyo saboda a gaskiya maganar ta dake shi sosai. Nuruddin ya kyalkyale da wata arniyar dariya ya ce, "Ni ko a haka kasuwa ta watse na yagi rabona, kai ne da cizon yatsa idan ka gano hakikanin matar da zaka aura. Na barka lafiya." Malam Sagir ya bi shi da kallo har ya buga motarsa ya fice a makarantar a guje, zuciyarsa cike da nishaɗi, dan ya san ko a haka ya san ya saka shakku a zuciyarsa, hakan zai ba shi damar ƙara binciken wacece Munara. Cikin sanyin jiki ya janyo kafafuwansa ya isa wurinta inda take zaune tana sharar kwalla. Ya zauna fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Menene tsakaninki da wancan guy ɗin?" Munara ta share hawayenta da gefen hijabinta ta ce, "Abokin mijin Munawwara ne." Malamin ya ce, "Wannan ita kaɗai ce dangantakar da ke tsakaninku?" Munara wasu hawaye suka zubo mata ta ce, "So na yake yi, ni kuma ko kaɗan bana buƙatar aurensa." Kai tsaye ya ce da ita, "Saboda me?" Munara tuno abin da ya faru tsakaninsu da kuma abin da ya faru ga rayuwarta ya sa ta fashe da wani uban kuka. Cike da mamaki yake kallonta, ya bar ta ta yi kukanta har ya ishe ta, sannan ta ce, "Zan faɗa maka.
Amma sai ka yi alƙawarin idan ka ji ba za ka guje ni ba. Malamin jikinsa ya yi sanyi ƙalau, zuciyarsa ta buga sosai, amma duk da haka ya yi ƙarfin halin faɗin, "Idan har babu saɓon Allah a ciki, na yi miki alƙawarin ba zan guje ki ba." Ta share hawayenta tare da faɗin, "Promise?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "I'm sure." Cikin dakiya ta fara bashi labarin irin ƙaddarar ta faru da ita akan abin da Baba Niga ya yi mata, har zuwa cikin da ta samu ta sanadin hakan, da nauyinta da Nuruddin ya ɗauka zuwa Indiya aka yi mata aiki. Cike da tsananin tausayinta malamin ya yi shiru yana nazarin labarin da ta bashi. Cikin sanyin jiki ya sauke katuwar ajiyar zuciya, sannan ya ce da ita, "Na tausaya ma rayuwarki Munara. Ashe shi yasa kika daina zuwa makaranta. Allah sarki, to Ubangiji ya tsare gaba, kuma insha Allahu ba zan fasa aurenki ba tunda har na yi niyya, don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai fasa auren mu ne da ke. Ki ɗauka tamkar Allah ne ya kawo miki ni domin in share miki hawayen naki." Cike da tsananin farin ciki Munara ta share hawayenta ta ce, "Na gode malam da fahimtar da ka yi min." Malamin ya yi ta kwantar mata da hankali tare da mata irin yadda yake ƙaunarta da kuma ƙara yi mata alƙawari akan aurenta akan babu gudu babu ja da baya. Aiko tun daga ranar malamin ya shiga binciken halayen Munara a wurin ƙawayenta da sabuwar unguwar da suke zaune a yanzu. Sai dai kuma duk iya bincikensa bai ci karo da wata sabuwar magana ba, saɓanin labarin da ta bashi, dan dai zance ɗaya ne ta yi cikin shege, amma kuma an shaida ba ta hulɗa da mazan banza. Hakan ya ƙara masa ƙwarin gwiwa akan shirye-shiryen aurenta gadan-gadan, saboda a lokacin tausayinta ya farin jaye akan soyayyar da yake yi mata. Don ko iyayensa bai sanarwa da labarin ba, ya rufe abin saruf a matsayin kariya ga mutuncin matar da zai aura. Munawwara kam da ƙyar basarake ya barta ta yi wata 2 aka ganganta aka maida ta Abuja, saboda yawan zaryar da yake yi a tsakanin Abuja da Kaduna, yasa Alhaji Baba ya ce da Dadi a bashi matarsa kawai da yaransa a huta. Don ko ganin 'yan uwa da shi ake zuwa kafarsa kafarta. Duk tsokanar da ake yi masa ba ta hana shi ƙara nanikewa matarsa da yaransa. Aiko cike da jin daɗi da murnarsa ganin an maida ta, sai da Kakale ta yi masa tsiya, don kuwa ta ce ba za ta koma gidansa ba har sai yaran sun kai watanni 4. A cewarta a lokacin sun yi ƙwari, don ba za a bar shi daga ita sai shi ba ya janyo wa yara ƙanana ciwukan da ake samu idan sun fara shan nonon da ba shi da tsarki. Aiko basarake ya tare mata a ɗaki, don wata rana ma a can yake kwana, sai idan ta gaji ne ta kore shi ta rufe ɓangarenta. Wasa-wasa sai da Munara ta ƙara wata ɗaya a wurinta, sannan da ƙyar Alhaji Mustapha ya shawo kanta ta bashi matarsa. Cike da faɗa ta ce wa basarake, "Ga matarka nan ka ɗauka ku wuce Najeriya idan za ka iya. Tun da kai baka ga gatan da nake muku ba, har sai ka je ka haɗo min da yaron nan, don ka san ina jin nauyin ya nemi wani abu a wajena ban masa ba ko?" Sai dai ta ƙara nuna wa Munawwara yadda za ta yi ta ƙare lafiyar yaranta akan duk rintsi, kada ta bari ta ba su nono a yayin da take cikin rashin tsarki. Cike da jin daɗin maganar ta Munawwara ta ce, "To shikenan." Haka ta yi ta koya mata dabarun raino tare da jajircewa a matsayinta na uwar yara biyu. Aka haɗa ta da wata dattijuwar tsohuwa da wata matashiyar 'yar aiki suka nufi gidan basarake tare da rakiyar Kakale. Dan basarake ko su da ƙyar ya amince su je gidansa a matsayin 'yan aiki, sai dai tabbacin da ya samu daga bakin Kakale akan nutsuwarsu ya sa ya amince, amma da sharaɗin da ya ga za su kawo musu matsala kawai ya koro su. Dan tun daga kan Ladi 'yan aiki suka fita a kansa, dan sai da Ummi ta sa baki ya sa aka sako waɗanda aka rufe. Dan yanzu haka wasu sabbin ma'aikatan kula da gidan ne maza ya samu, ciki kuwa har da 'yan sanda tare da wasu arnayen buzaye da ya ɗebo tun daga Nijar, waɗanda ko kaɗan ba su da tsoro, sun san aikinsu sosai. Biki sai karatowa yake yi ta kowane ɓangare, sai shirye-shirye ake ta yi, wanda zuwa lokacin Nuruddin ya fara sarewa da lamarin, don ya ga har lokacin malamin bai janye kalamansa ba. Sai dai shi har lokacin bai ɗebe tsammani da samun Munara a matsayin matarsa ba. Shi yasa bai sare ba. Ta gefe ɗaya kuma sai damun ta yake yi da zafafan saƙonni. Dan ko ya kira ta ma ba ta ɗagawa, har sai momi ta matsa mata ne take ɗagawa. Shi yasa ma wani zubin yake kiran momin dan ta bata ko ba ta so dole sai ya ji muryarta. Zulaiha dai bakinta kullum baya gajiya da lurar da ita Nuruddin ne wanda ya fi dacewa da ita ta aura ba Malam Sagir ba, amma ta riga da ta yi nisa da kyamar aurensa. Shi yasa ba ta bi ta kan zancen nata. Allah Allah kawai take yi ta yi aurenta ta huta da matsalarsa, dan ita ba komai take gudu ba irin gorin da Aisha za ta dinga yi mata matuƙar ta auri Nuruddin. Kuma ita yanzu ba ta muradin ta yi auren tashin hankali, ta fi so ta je inda za ta kwanta ta ji daɗin aure ba inda za ta je ana goranta mata ba, musamman da Aishan ta zamo 'yar gaban goshin Hajiyar Nuruddin da kuma danginsa gaba ɗaya. Ita kam koda ta je a matsayin bora za ta je ta yi zaman boranci a gidan aurenta da cikin dangin mijinta duka. Wannan shi da dalilin da yasa kwata-kwata ba ta ra'ayin auren Nuruddin ɗin.
Ana saura sati 2 Malam Sagir ya aiko da lefansa. Masha Allah, kowa sai son barka yake yi, don dukkaninsu 'yan matan an kawo nasu, ita kaɗai ce wadda ake jiran a kawo nata. A lokacin ne aka shiga hada-hadar biki, babu kama hannun yaro, sai tsare-tsaren shagalin da za su yi suke yi. Aka shiga gudanar da biki daga wannan sai wannan. Ranar da aka yi kamo da daddare, Munara ta tura wa Nuruddin hotunan su ita da Malam wanda suka ɗauka tare, sai zuba wa juna murmushi suke yi. Ta ce da shi ya taya ta murna. Nuruddin kam da yake cikin garin, dan tun da kwanakin bikin suka karato ya ce da Aisha zai yi tafiya. Ya zo Kaduna ya keɓance kansa yana ta zuba na fulfulin neman sa'a, ta da rabawa mabukata kuɗi akan su taya shi da addu'a. Ganin hotunan ya sa shi ruɗewa ba kaɗan ba, cike da ƙunar zuciya ya kai wa iska naushi yana huci ya ce, "Wallahi kin yi kaɗan da ki ci amana ta, ni da wahalar yaƙin wani da kwashe ganimar." Yana ta huci shi kaɗai, cikin tsananin firgici ya fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ya samu nutsuwa ta sako masa, cikin jarumta ya dinga kwararo addu'o'in neman nasara. Tun dare har asuba ya bi dare domin neman biyan buƙatar aurenta. Zuciyarsa cike da karsashi da nutsuwar kasancewarsa angon yau. Shi yasa yayi shirinsa na angwanci cikin tsantsar farin ciki. Karfe 12 na ranar Juma'a ya nufi masallacin da za a yi ɗaurin auren. Zuciyarsa da bakinsa sai faman nana ta la haula wala quwwata illa billah yake ta yi. Bayan an ƙare sallah ne aka nemi wakilan amare da wakilan angwaye su fito. Dukkaninsu sai matsowa suke yi kusa. Masu fita suka fice, masu buƙatar halartar ɗaurin auren suka gyara zamansu. Aka fara gudanar ɗaurin auren Zulaiha, daga nan na sauran 'yan matan biyu ya biyo baya. Har lokacin wakilin ango wanda zai karɓi auren Munara bai zo ba. Hasali ma duka kaf danginsa babu ko mutum ɗaya har da shi angon. Bayan an ƙare ɗaurin auren ne aka yi ta kwarmatan neman dangin angon Munara. Shiru shiru, aka ce a ɗan bada lokaci a jira zuwansu. Ana cikin haka ne sai ga sako ya iso musu akan cewar Sagir ya aiko cewar ya fasa auren, idan ta samu miji ta yi aurenta. Gaba ɗaya wurin ya ɗauki salati, don kuwa kafin ka ce mai labari ya watsa a ko'ina, ana ta ɗan kuskus. Can daɗi ya jiyo wa kunnensa ana cewa ba dole a fasa ba, ai duk yaron da ya san kansa kuma yana da mafaɗi ba za a bar shi ya aure ta ba. Yarinyar ta yi cikin shege, garin zubar da shi ma mahaifarta ta lalace, to me za a yi da ita kuma? Dadi ya cire gilashinsa ya share hawayensa, ya kai kallonsa ga Nuruddin da sai faman murmushi yake yi, ya tako inda yake ya riko hannunsa suka fito waje. Cikin zubowar hawaye daɗi ya ce, "Ka taimake ni ka auri baby Nuruddin, idan ba kai ba babu wanda zai riƙe min ita tsakani da Allah. Na baka amanar baby, ko bayan raina ka kula min da rayuwarta." Cike da tsantsar farin ciki Nuruddin ya ce, "Na gode daɗi, Allah ya ja da nisan kwana ya ƙara maka lafiya." Dadi cikin tsananin farin ciki ya ce, "Amin, amma ya za ka yi da iyayenka?" Nuruddin yana murmushi ya ce, "Ni zan fahimtar da su, kada ka damu." Sannan suka koma cikin masallaci, inda zuwa lokacin har mutane sun fara miƙewa, kowa da jimamin abun akan fuskarsa. Dadi ya yi wa Alhaji Baba raɗa da sauri, shi ma ya je ya yi wa limami magana. Aiko sai gashi an fara sanarwa a dawa ɗaura auren, inda wasu da yawa sun ji daɗin abun, wasu kan fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Alhaji Baba da Alhaji Dukko da Alhaji Mustapha da shi kansa Daɗin da Nuruddin da Basarake suka keɓe suna ta kuskus, kowa ya yi amanna da haɗin. Sai dai fuskar Basarake da ta nuna ƙarara baya goyon bayan abun. Kafin ka ce mai Alhaji Baba ya ciro kuɗin sadakin Munara ya bayar ₦100,000 a matsayin sadakinta daga hannun Nuruddin. Dukkaninsu sun ji daɗin abun, musamman mahaifin Nuruddin ya ji daɗin karamcinsu. Nan take aka fara huɗubar aure. Cikin minti 10 aka ɗaura auren Nuruddin da Munara akan sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Daga nan taro ya watse, kowa sai fatan zaman lafiya yake roƙar musu. Sai dai Dadi yana doso gidan Momi da ya zamo nasa yanzu, ya ci karo da wani sabon tashin hankali, domin kuwa akwatunan lefen Munara ne yaga ana ta fitowa da su ana lodawa a mota, sai baƙaƙen maganganu suke yadawa, inda wasu suke biye musu ana ta sa'in sa tsakaninsu har ana batun dambacewa. Da sauri Daɗin ya fito ya nufi wajensu yana tsawatar da su akan su daina rigimar. Wata fitsararriya daga cikin su ta ce, "Kama daina ɗaga wa mutane jijiyoyin wuya don baka da wata kima a idonmu, tunda har ka kasa yi wa 'yarka tarbiyya, ka bar ta ta kwaso muku abun kunya, kuka yaudare mu, kuka so liƙa mana alaƙaƙai don kun gaji da ganinta a gaban ku, tur da hali irin naku wallahi na son zuciya da mutuwar zuciya." Cikin fushi Munara ta katsewa matar rashin mutuncin da take yi saboda wani wahalallen naushi da ta kai wa bakinta. Cikin tsananin fushi ta yi cikin matar da duka, tana kuka tana ihu kamar wata sabuwar hauka. Mutane suka yoca a kansu suna raba damban, dan ko wasu ma daga dangin Sagir ɗin suka shiga ana ta kokawar da su. Su ma dangin su Munara.
Suka shiga wuri ya kace mai sai dan bacewa ake yi. Daɗi dafe da zuciyarsa ya kai zaune babu shiri. Sai gashi da nishi sama-sama yana sauke numfashin wahala. A guje wani matashi ya ƙaraso wajen inda suka yi karo da Munawwara da ita ma ta yo kan daɗin da nufin ta da shi cikin tashin hankali. Dukkaninsu suka yi wa juna kallon ido cikin ido. Cike da mamaki Munawwara ta zaro ido ta ce, "Yaya Al'amin?" Wanda ta kira da sunan Al'amin ɗin yana murmushin jin daɗin ganinta, bakinsa a washe ya ce, "Munawwara." Munawwara za ta sake yin magana Alamin ya sunkuyo ya ɗago daɗi da ke ta faman numfashi sama-sama, dafa da zuciya ya ce da ita, "Shiga da shi cikin gida tukunna kafin in zo." Munawwara ta yi raurau da idanu alamun sabon kuka, dan dama can tunda mutanen Sagir suka zo karɓar lefen ta fara kukan tausayin ‘yar uwarta. Cikin zubowar wasu hawaye ta ce, "Dan Allah kar ka tafi ko ina, muna buƙatar ka kusa da mu tunda Allah ya karɓa addu'ar mu ka dawo gida." Alamin yayi ‘yar dariya ya ce, "Kada ki damu, ina tare da ku." Munawwara zuciyarta cike da tsananin farin cikin ganin sa ta riƙe daɗi da ke sauke numfashi suka yi cikin gidan, tana yi tana waigen Al'amin har ta shige ciki. Shi kam wajen faɗan ya nufa inda ya tarar da har an raba faɗan, kai tsaye ya janyo hannun Munara ta waigo da sauri da nufin kai naushi, ta yi arba da fuskarsa cike da ɗimbin mamaki mai haɗe da jin daɗin ganinsa ta biyo shi, shi ko sai janta yake yi suka nufi cikin gida, inda wasu da yawa cikin 'yan uwa da suka san Al'amin suka biyo su a baya, kowa fuskarsa ɗauke da farin cikin ganinsa. Daga nan taron ya fara watsewa, inda dangin Malam Sagir suka yi ta surutansu na banza akan aibata daɗi da 'yarsa Munara har ma da momin ita kanta. Suka ɗori cikin motocinsu guda biyu da suka zo da su suka tafi gida. Dadi kam tun da momi ta bashi magungunansa ya samu abin da yake ji ya lafa masa. Sannan ya fara zubo da kwallar nadamar abin da ya aikata wa Munara akan Bili, wanda har yayi sanadin Munara ta gaji da matsin lambarsa ta tsere daga hannunsa, wanda har yayi tsanin jefa su a duk wannan halin da suke ciki. Dan duk da tana da laifi, amma ya fi ɗora laifin komai a kansa. Momi da Munawwara sai haƙuri suke bashi. Munawwara bakinta yana rawa ta ce, "Daɗi, ka daina kuka, yau ranar farin ciki ce a wajenmu, dan kuwa yanzu haka yayi Al'amin yana tare da mu." Daɗin yayi hanzarin tashi zaune yayin da Momi ta zaro ido waje tana dafa zuciyarta da take bugawa da sauri da sauri. Bakinta yana rawa ta ce, "A ina kika gan shi?" Munawwara tana dariyar jin daɗi ta ce, "A gidan nan Momi." Daɗi yayi saurin faɗin, "Ashe dai ba gizo ido na suka yi min ba, dan kuwa tabbas na ji muryarsa a cikin kunnuwana. Alhamdulillahi Allah da ka kawo min yaro na har gida." Sai ga Munara ta shigo fuskar ta ɗauke da tsantsar farin ciki ta ce, "Momi, addu'ar ki ta karɓo, ga yaya Alamin ya dawo gare mu." Alamin da ke bayan ta fuskarsa a washe ya ce, "Tabbas gani na dawo gida, dan kuwa kowa ya bar gida gida ya bar shi." Ya ƙaraso gaban Momi ya durƙusa a gabanta ya gayar da ita fuskarsa a washe. Momi cike da tsantsar farin cikin ganinsa ta ce, "Idan ka kenan aminin lahi." Alamin ya tashi yana so sa kai ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, ni ma kullum ina cikin kewarku." Momi ta harare shi ta ce, "Ka gayar da daɗin kutu." Ya isa wajen daɗi fuskarsa ba yabo ba fallasa ya rankwafa ya gayar da shi. Daɗi hawaye yana kwaranya akan fuskarsa ya ce, "Na cancanci komai a wajenka Al'amin, na gode wa Allah da har ya sa ina da rabon ƙara haɗuwa da kai in baka haƙuri. Ka yafe min Al'amin, ka yafe min dukkan abin da na yi maka dan Allah. Na gano abin da na yi maka ban kyauta maka ba, dan Allah ka yafe min." Al'amin ya durƙusa ƙasa ya riƙo hannun daɗi ya ce, "Komai ya wuce daɗi, ni ma ka yafe min akan kangarar da na yi maka a matsayinka na mahaifina." Dadi ya ɗago shi ya zaunar da shi gefensa ya ce, "Manta da komai a matsayin ya wuce, ina ka baro matar taka?" Al'amin ya sosa kansa ya ce, "Tana can gidansu, sai da na kai ta can sannan na zo nan, dan bana so in zo da ita a ci zarafinta shi yasa. Duk da ita ta so ko suna in zo da su ku gansu, amma gudun abin da zai je ya dawo yasa na ki kawo su." Dadi ya jawo masa kunne da ƙarfi ya ce, "Yaron daɗi da kansa yake faɗar wannan maganar, lallai na haifo yaro daidai da halina na baya. To amma ka sani yanzu ba daɗin da ba ne, wannan daɗin sabo ne, je ka ɗauko min surukata da jikokina da ban sani ba in gansu." Alamin ya miƙe tsaye zuciyarsa cike da jin daɗin sauyawar daɗi ya ce, "Bari in je in ɗauko su yanzun nan, dama can tsoro ne yasa ban kawo su ba." Munawwara ta miƙe ta ce, "Jira ni mu je yaya, na matsa in ga yaran wallahi." Munara tana murmushi ta ce, "Da ni za a je nima dan ba zan bari Munawwara ta riga ni ganin su ba. Ko banza dama can ta fi ni fawa a wurin mamansu." Dadi cike da jin daɗi ya ce da Munara, "Ke dawo ki zauna, ko kin taɓa ganin inda amarya ta fita ranar bikinta?" Daga Munara har su momin sai da suka zaro ido. Bakin momi yana rawa ta ce, "Wani biki kuma bayan wanda iyayen ango suka zo suka wargaza komai?" Dadi yayi ɗan gajeren murmushi ya ce, "Wannan kam da izinin iyayen ango aka ƙulla shi, kuma bana zaton wani zai yi nasara wajen wargaje shi. Dukkaninku ku dawo ciki ku zauna, yanzu zan warware muku komai." Daga momin har su Al'amin ɗin da ke ƙoƙarin fita, dukkaninsu suka dawo suka zauna.
Zauna. Kowannen su fuskarsa ɗauke da mamakin jin zantukan Daɗi, musamman Munara da zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade